أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونتوب إليه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna ƙara gode wa Allah subhanahu wa ta'ala da ya haɗa mu a wannan masallaci mai albarka a wannan safiya ta ainihin Talata domin tattaunawa game da wani maudu'i wanda yake babba mai matuƙar muhimmanci, wanda muke buƙatuwa zuwa gare shi kamar yadda muke buƙatuwa zuwa ga ainihin ruwa da muke sha. Shine maudu'i na ainihin tarbiyya. To, da farko abin da ya kamata mu fara tattaunawa shine asalin halitta ta mutum. Ubangiji subhanahu wata'ala lokacin da ya so ya farar da duniya gaba ɗaya, sai ya halicci Annabi Adam alaihi salam. An halicci Annabi Adam daga ƙasa da ruwa. Allah ya ɗebo ƙasa da ruwa aka kwaɓa, suka tsumu, suka yi danƙo, suka haɗa jikinsu, sai Ubangiji subhanahu wata'ala ya suranta halittar Annabi Adam. A lokacin da ya halicce shi, sai ya tara mala'iku gaba ɗaya, yake gaya musu cewa inni ja'ilun fil ardi khalifa, hakika ni zan sanya khalifa a ban ƙasa, wanda wannan khalifan zai zama shine ainihin mutum ɗan adam. A daidai lokacin sai mala'iku suke cewa da Allah subhanahu wa ta'ala, a taj'alu fiha, za ka sanya a ban ƙasa mutanen da za su yi ɓarna, su saba maka, su yi kaza, bayan kasancewar mu wa nahnu nusabbihu bihamdika wa nuqaddisu lak, mu muna tsarkake ka, muna bauta maka haƙiƙanin bauta? Anya ko a ce mutane ya kamata a sanya? Sai Ubangiji ya ce da su, a'a, na san abin da ba ku sani ba. Ina fata an gane. Hakan nan Allah subhanahu wata'ala ya halicci Annabi Adam. Bayan halittarsa ya fifita shi akan mala'iku ta hanyar ilimi. Sai Ubangiji subhanahu wata'ala ya ce da mala'iku su masa sujada. Gaba ɗaya mala'iku, dama ba sa saba umarnin Allah subhanahu wata'ala, suka yi sujada ga Annabi Adam. Sai Iblis kaɗai shine ya ƙi yin wannan sujada ɗin. Sai Ubangiji subhanahu wata'ala ya halakar da shi, ya tabar da shi. Abubuwa guda biyu suka hana Iblis ya yi wannan sujada. Abu na farko, girman kai. Ya yi girman kai ga dokar Allah da umarnin Allah subhanahu wa ta'ala. Na biyu, ya yi hassada ga Annabi Adam, yana ganin shi ya fi Annabi Adam daraja da falala. To me isa za a ce ya zo ya yi sujada ga Annabi Adam bayan ya fi Annabi Adam falala da daraja? Wannan abubuwan guda biyu su ne suka hana Iblis ya yi sujada ga Annabi Adam. Sai Ubangiji subhanahu wata'ala ya kore Iblis ga barin ba a rahamar Allah subhanahu wata'ala. Shi ne ake cewa da shi rajim, rajim, jefaffe ga barin rahamar Allah subhanahu wata'ala. Allah ya kore shi, ya jefe shi ga barin ainihin samun rahama saboda wannan girman kai ne. Sannan malamai suke cewa girman kai shine farkon abin da aka saba Allah subhanahu wataala a ban ƙasa da shi. Shine saban da aka fara yi a duniya, shine girman kai.
Wanda da Iblis ya yi, sai Ubangiji subhanahu wata'ala ya halakar da shi, ya jefe shi gabarin ainihin rahama. Ina fata an gane. Bayan nan Ubangiji subhanahu wata'ala ya halicci matar Annabi Adam wacce ake kira Hawwa daga jikin ita sura ta Annabi Adam. Haƙarƙarinsa, ɗan autan haƙarƙarinsa shi aka cira, sai aka halittar masa matarsa Hawwa. Sai Ubangiji subhanahu wata'ala ya sanya su a cikin gidan aljanna. Malamai sun yi saɓani, aljanna ce wacce za mu shiga bayan an gama duniya ko wacce aljanna ce ta daban? Wasu suna ganin ai wacce za mu shiga ce bayan an gama duniya, wasu kuma suna ganin a'a, wata aljanna ce ta daban wacce Allah subhanahu wataala ya tanadar musu za su ainihin shige ta. Ina fata an gane. To bayan shigar su aljanna, sai shi Iblis ya ƙara komawa cikin aljanna, yake ganin cewa sai ya ziga su sun yi abin da ba shi kenan ba, ma'ana sai ya fitar da su daga cikin aljanna, wanda dama tun a karan fari Iblis ya yi alkawarin cewa sai ya halakar da gaba ɗaya zuriyar Annabi Adam, saboda an kore shi ne daga rahamar Allah ta dalilin Annabi Adam. Saboda haka shi ma sai ya alkawarin gaba ɗaya sai ya halakar da zuriyar Annabi Adam. Amma Ubangiji ya gaya masa cewa a'a, inna ibadi laysa laka alaihim sultan, bayina na gari ba ka da iko a kansu, ba ka isa ka halakar da su ba. Wanda za ka halakar su ne waɗanda suka bi ka, suka bi ainihin son zuciyarsu, iya su kaɗai za ka halakar. Amma wanda suke nagari ba ka isa ka ainihin halakar da su ba. To sai ya bi su gidan aljannar da Allah ya ajiye su. Dama Ubangiji subhanahu wata'ala ya nuna musu wata bishiya, an ce ku ci komai a ciki amma ban da wannan bishiya ɗin. Shi kuma shedan sai je ya gaya musu cewa shin ba na nuna muku wata bishiya ba da in kuka ci ta za ku dawwama a nan gidan? Ina fata an gane. Wa qasamahuma inni lakuma laminan nasihin. Ya rantse musu da Allah akan cewa wannan abin da yake faɗa musu gaske ne, shine abin da zai zama maslaha gare su. Shi kuma Annabi Adam bai taɓa ganin wani dattijo ya yi rantsuwa da Allah akan ƙarya ba. Kawai sai ya ga cewa wannan abin ai gaske ne, sai Annabi Adam ya ci ainihin wannan bishiya ɗin. Ina fata an gane. Ya ci wannan bishiya ɗin. Ya ci wannan bishiya ɗin. Sai Ubangiji subhanahu wataala ya fito da su daga cikin aljanna ta dalilin cin wannan bishiyar da suka yi. Sai Allah subhanahu wataala ya fitar da Annabi Adam da matarsa Hauwa daga ainihin cikin gidan aljanna. Ina fata an gane. Kuma kinga da Allah hauki ce da su malam ba su koma cikin makaranta sai su zo su ɗauki darduma dan na ji karatu na sai na shigowa. An gane. Sai Ubangiji subhanahu wataala ya ce ya sauko da su zuwa gidan duniya. Saukowar da suka yi gidan duniya, Ubangiji subhanahu wataala ya gaya mana cewa saukar da suka yi a gidan duniya, to lallai Annabi Adam zai sha wahala, domin shine shugaba. Matar tasa Hawwa'u ita tana ƙarƙashin shugabancinsa ne, da duk zuriyar da za su zo a ƙarƙashinsu suna ƙarƙashin shugabancinsu ne. Kun ga ashe tun daga nan tarbiyya ta fara. Sai Ubangiji subhanahu wataala ya fara nuna wa Annabi Adam cewa idan kun sauko gidan duniya to fa aiki ake so ku yi, ibada ake so a yi, sai ka yi tarbiyyar kanka, sannan sai ka yi tarbiyyar iyalinka da duk wanda zai zo a tsakanin. Sai ce fala ya khrujanna kuma min aljannati fatashqa, za ka sha wahala saboda wannan aikin da Ubangiji subhanahu wataala ya dora na tarbiyya. Wannan shine asalin halittar mutum. A lokacin da Ubangiji subhanahu wataala ya halicce su, Annabi Adam ya zo ya yi iya bakin ƙoƙarinsa, ya tabbatar da gaskiya da addini a ban ƙasa. Na fata an gane. Har zuwa lokacin da Annabi Adam ya bar gidan duniya. Bayan Annabi Adam Ya bar gidan duniya, Allah ya karɓi rayuwarsa, ya koma zuwa ga Allah subhanahu wataala, akwai wasu salihan bayi wanda suka ɗora da wani irin wannan aikin da Annabi Adam ya yi. Ina fata an gane. Wannan salihan bayi bayan sun koma ga Allah, su ma Ubangiji subhanahu wataala ya karɓi rayuwarsu. An gane? Sai shaiɗan ya zo, sai yake gaya wa ainihin mutanen cewa waɗannan salihan bayin da kuke gani sun mutu, to ai kakanni da magabatanku su suke bautawa. Ina fata gane, su suke bautawa, ku ya aka yi kuka sake ba kwa bauta musu? Aka sai suka ce to ai sai riga sun mutu, ta ya za mu? Ya ce a'a, abin da ake so da ku shine ku sassaka batun mutuminsu sai ku ajiye. In kuka ajiye batun mutuminsu, wannan batun mutumin zai rinka tunatar da ku Allah subhanahu wa ta'ala. Duk sai suka yi gumaka na waɗannan bayan Allah salihai sai suka ajiye, wai dan su rinka gani suna tunawa da Allah. Wanda suka yi wannan aikin suna barin duniya, sai shaidan ya dawo gurin jikokinsu ya ce a'a, to ai ku waɗannan gumakan da kuke gani batun mutumin nan gaba ɗaya fa bauta musu ake, ku kuma na gaba ma kwa bautar yadda ya dace ko kaza da sauransu. Ce a dama su kawai sai suka koma bauta musu. Sai duniya ya zama gaba ɗaya an shafe tauhidi, an koma shirka da bautar gumaka da kaza da abubuwa kala-kala da sauransu, an daina bauta Allah subhanahu wataala. Sai Ubangiji su ba wannan shine abin da malaman tauhidi suke cewa asalul inhira, farkon karkacewa da ɗan adam ya fara yi a ban ƙasa. Sai Ubangiji subhanahu wataala ya aiko Annabi Nuhu. Shi yasa daga cikin annabawa, Annabi Nuhu yana daga cikin annabawan da suka sha wahala, domin sai da ya shekara 950 yana kiran mutane zuwa ga zuwa bauta wa Allah shi kaɗai, amma ba su yarda sun bi shi ba. Kullum sai dai su kama shi su yi masa duka, su je su jefa da shi a bayan gari. Kullum ta Allah sai sun kama shi sun masa duka. Sai ƙarshe ma dai sai suka gaya masa cewa kai, mu fa da kake gani ba za mu daina bautawa allolinmu ba. Na fata an gane. La tadharunna alihatakum wala tadharunna waddan wala suwa wala yagusa wa ya'uqa wa nasra. Kace kar ku daina bautawa allolinku su Waddu, su Ya'uqa, su Nasra, kar ku yadda ku daina bauta musu, wannan ku ajiye shi a gefe. Haka Annabi Nuhu ya sha wahala da su har zuwa lokacin da Annabi Nuhu ya yi addu'a cewa ya Ubangiji, waɗannan mutanen na kiransu da safe da rana da yamma da daddare, amma ba abin da wa'azina ya ƙara musu sai kangarewa, sai kafircewa Allah subhanahu wata'ala. Ya ce ya Ubangiji, kar ka bar wani gida guda ɗaya wanda yake na ainihin kafirai face sai ka halakar da su. A daidai wannan lokacin sai Ubangiji ya amsa addu'ar Annabi Nuhu, aka ce da shi ka sassaka jirgin ruwa. In ka sassaka jirgin ruwa, akwai wani abu na al'amarin Allah subhanahu wata'ala da zai faru. Na ba za ku iya wucewa ciki ba, da ciki zai fi ɗumi ma san da wani. An gane ku? Na lokacin da Annabi Adam ya fara sassaka wannan jirgin ruwan, sai suka rinka masa izgili. Ina fata an gane yadda za ku san cewa mara rabo dai mara rabo ne. In an zo wuciya sai a rinka cewa wai ikon Allah, wannan kuma an daina wa'azin, an koma kafinta, an ga wa'azin ɓaci, yanzu an koma sassaƙa jirgi. Su dai masa izgili kala kala. Annabi Adam ya ainihin rabu da su cewa bayan izgili da kaza da waye da suka rinka gabatar masa da shi, sai Annabi Adam, Allah subhanahu wa ta'ala ya gaya masa cewa to za mu zartar da al'amarinmu. Abinda muke umartar ka da shi shine ka ɗebi abubuwa biyu biyu a cikin jinsin dabbobi, sai kuma ka kirawo duk mutanen da suka yi imani da kai, ku zo sai ku shiga cikin wannan jirgin ruwan, su kuma ragowar mutane za mu halakar da su. Har ɗan Annabi Nuhu bai ba da gaskiya da shi ba. Yadda za ku san shi addinin Musulunci ba wai cewa ni dan wani ba ne ko ni matar wani ce, a'a, in ka bi Allah ka bi Allah, in baka bi Allah ba duk matsayinka Ubangiji sai ya maka hukuma, sai ya maka azaba.
Annabi Nuhu ya kirawo ɗansa ya ce, ka zo ka shigo cikin wannan jirgin, ka bi Allah, kar ka shiga cikin halakakku. Ya ce, a'a, ai ni ga wani dutse can, zan hau kan dutse, in ma ruwan ya zo ni ba za a halakar da ni ba. Sai in hau kan dutse in makale in yi kaza kaza da sauransu. Daga nan sai Ubangiji subhanahu wataala ya sa ruwa ya bulbulo daga ƙasa, ruwa ya bulbulo daga sama. Bari ku ji wata mu'jiza ta annabawa, wani ikon Allah da Ubangiji subhanahu wataala ya nuna. Tanderin waina, in aka ɗora shi akan wuta ana toya waina, in ruwa ya hau kai mai ƙonewa yake ko ba ƙonewa yake ba? To shi ruwan tufana na zamanin Annabi Nuhu ya fara bulbulowa ne daga tanderin waina. Kaskon waina mai zafi ana toya waina, sai ruwa ya fara bulbulowa ta ciki. A faɗa min inda kuma ruwa ba zai bulbulo ba. Daga nan ta sama ta ƙasa, ruwa ya haɗe sama da ƙasa. Ubangiji subhanahu wataala ya halakar da su gaba ɗaya saboda sun ƙi bin abin da Allah subhanahu wataala ya ce su. Na fata an gane. Daga nan sai Allah ya tseratar da Annabi Nuhu da shi da mutanensa. To wannan a taƙaice shine asalin halitta ta ɗan adam da kuma yadda ɗan adam ya samu karkata ya kauce ga barin tafarki na tauhidi. Kun ga waɗanda suka rage da Annabi Nuhu ya ɗiba a cikin jirgin ruwa, sai suka dawo suka ci gaba da bauta da ibada ga Allah subhanahu wata'ala a wannan duniya mai albarka. To malamai suna cewa idan ana maganar tarbiyya dole sai an koma baya. Alaikum salam. Daga cikin abin da ke sa a sami kyakkyawar tarbiyya shine farko a samu miji na gari, a samu uwa ta gari. Wannan shine daga cikin abin da ke sa a sami kyakkyawar tarbiyya. Ina fata an gane. Saboda a wajen aure Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa, Annabi kai sallallahu alaihi wasallam yake cewa, alaika bi zati din taribat yadaka. Idan za ka yi aure ka nemi ma'abociyar addini, wannan za ta sa hannunka ya yi albarka. Na fata an gane. Haka su ma mata sai aka ce da su, wala abdun mu'min khairun min mushrikin walau a'jabakum. Bawa wanda yake mai addini ya fi mushriki wanda baya yin addini, ko da wancan mushrikin kuɗinsa da kaza ya burge ku, to wannan mai addinin ya fi wancan. Haka kuma Annabi ya ƙara cewa, idza ja'akum man tardawna dinahu wa khuluquhu fazawwiju. Duk mutumin da ya zo kun yarda da addininsa, kun yarda da ɗabi'arsa, to ku ba shi auren 'ya'yanku. Ashe kenan farkon abin da ake fara dubawa in za a yi aure addini. In dai an samu addini, to duk wani abu da ya zo bayansa za a iya haƙuri shi. Amma mutukar ba a samu addini ba, to ba kuma wani abu da za a iya haƙuri da shi a zamantakewa mutukar babu addini. Me yasa muke shan wahala? Sai muka canja abin, sai zama mu addini ma shine abin da ba ma a neman sa idan za a yi abu. Wani zai zo zai aure yanki, zai aure kanwanki, ba ruwanki da magana cewa an duba an tabbatar yana da addini, yana tsaye da sallah, ya iya karatun Qur'ani, yana zuwa makaranta. Duk an duba an ga akwai wannan kwalitin, akwai kaza da sauransu. Duk ba ma duba wannan. Mu kawai muna waza'i ne na idza ja'akum man tardawna sayyaratahu wa baituhu ko wa daruhu fazawwiju. Duk lokacin da wanda kuka yadda da katuwar motarsa, kuka yadda da gidansa babba ne gate, ku aura masa. A wannan matsayi muke. Da zarar mutum ya zo ya fara neman aure, za a ce me ya mallaka, wace irin mota yake hawa, yana da gate a gida ko ba shi da shi, in ya zo me yake kawo mata. Da an samu wannan kwalitin gaba ɗaya sun cika, to ba a maganar addini ba, ko da bai iya suratul Fatiha ba, kawai ɗauka za a ba shi ya tafi. Shi yasa muke ta shan wahala. Ƙarshe sai a zo a yi ta ɗora neman auren ba ta kan tafarkin Allah ba, a yi ta kaza, ana ta cutar juna, ana shiga gida kuma sai gidan ya fi kowa zafi.
Saboda farko ba a ɗora shi akan tafarki na shari'a ba, ba a ɗora shi akan kaza ba. To malamai suka ce wannan addinin da aka bari zai yi tasiri ga tarbiyyar duk yaran zuriyar da za su zo a wannan gida. Wannan barin addinin da aka yi na farko. Don shi ita tarbiyya ana samun ta ne ta hanyar musulunci. Idan babu musulunci, ba za a samu tarbiyya ba. In babu ɗabbaka.